أستطيع أن أنطق بكلمة ولا أن أفكر في فكرة إلا بتوفيقك وأمدني بمدد من عندك من ولا نعم النصير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا بيغا وتن ذو shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 30 ga watan huɗu shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna nan a cikin Abwabul Hajji ar Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Za mu tashi babi na 46, babu ma ja'a fi salati fil Ka'aba, babun da ya zo zai mana bayanin yin sallah a cikin Ka'aba, cikin Ka'aba. حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو بن دينار عن ابن عمر عن بلال. صحابي ne ya rawaito daga sahabi dan uwansa. An Ibn Umar daga Ibn Umar, an Bilal daga Bilal. Bilal ibn Rabah dai al-muazzin, huwa ibn Hamama, ko dan Hamama ne sunan babarsa kenan, wa hiya ummuhu. Abu Abdullah maula Abi Bakr, bararran bawan sayyidina Abubakar ne. Sayyidina Abubakar ne ya siye shi ya yanta shi, kuma min as-sabiqin al-awwalina. Wa shahida badaran, ya halarci yaƙin Badar, kai wal mashahida ma, duk yaƙoƙi da aka yi tare da Annabi duk yayi. Wa mata bi Sham, a Sham ya rasu shekara ta 17 ko ta 18. Wakila waɗansu suka ce shekara ta 20, yana da shekara 67 ya rasu. To shine ya rawaito mana karatun nan, yace annan nabiya, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama salla, yayi sallah fi jawfil Ka'aba, a cikin Ka'aba ya shiga. Kaga shine wannan hadisi da ya tabbata ya inganta. To da shi za mu iya tabbatar da hadisin da muka yi jiya na cewa Annabi ya shiga Ka'aba. An gane, amma abin da bai tabbata ba a jiya shine da ya shiga ɗin nan ya fito cikin bacin rai, cikin bakin ciki, har yake ga sai da Aisha ina ma ban shiga ba. Wannan ne bai inganta ba. Dan Allah ana ganewa, wannan lafazin shine mun da muka ce jiya. An gane, wannan bawan Allah Isma'ilu ɗin nan shi kaɗai kaɗai ta da rawaito shi, amma batun ya shiga Ka'aba ya shiga, na fata an gane, har ma gashi ya tabbata yayi sallah a ciki. Ibn Umar ya ce ni dai kawai takaicin da na yi da ban tambayi Bilal ba raka'a nawa, amma akwai ruwaye da suke nuna mana raka'a biyu yayi. An kiyaye, amma lallai Ibn Umar yayi wannan takaicin, yace Bilal ya bashi labarin Annabi ya shiga Ka'aba yayi sallah, amma yace nayi takaici ban tambaye shi ba nawa yayi, raka'a nawa yayi. To shine batun. Amma akwai wasu hadisan, waɗansu sun inganta, wasu ba su inganta ba, cewa Annabi yayi sallah raka'a biyu, amma wanda ya fi ingancin yayi sallah a cikin Ka'aba. An Ibn Umar, an karbo daga Ibn Umar radiyallahu anhu, an Bilal, daga Bilal radiyallahu anhu, shi ma annan nabiya yace hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallam salla, yayi sallah fi jawfil Ka'aba, a cikin Ka'aba. Fihi, a cikin wannan hadisi, isbatu salatihi, akwai tabbacin kenan Annabi yayi sallah fi dakhilil Ka'abati, a cikin Ka'aba. Wa fi riwayati Ibn Abi Asimin, a riwaya Ibn Abi Asimin, an Ibn Umar, daga Ibn Umar, an Bilalin, daga Bilalu, annan nabiya yace hakika Annabi salla, yayi sallah bainal amudaini, tsakanin al'amudu guda biyu, tilqa a wajhihi, da suke fesin din fuskarsa, fi jawfil Ka'aba, a cikin Ka'aba. Ma'ana kenan yanzu ga ƙofar ɗakin Ka'aba, Annabi yana shiga, akwai alamudi a lokacin guda shida, amma yanzu ina jin wajen huɗu ne kawai, kamar da ake nuna mana da a hoto. Ina jin ba su fice huɗu ba yanzu, amma a zamanin Annabi guda shida ne al'amudan. An gane, ma'ana an ce al'amudu a irin waɗannan ko ga ɗaya nan ga ɗaya can gaba ma ga ɗaya ga ɗaya can gaba ma ga ɗaya ga ɗaya, haka suke a jere. To yana shiga, wanda suke fesin ɗinsa, ga al'amudu nan ga al'amudu nan, ya tsaya tsakiya ya sallar. Kaga ba juya ya kallo gaba ba fa, kuna gane fa? Kamar yanzu nan ƙofa ce na shiga, ina shiga sai Annabi ya tsaya kawai sai ya sallar. Ina yi ta Ka'aba ko ina kenan za ya kalla in kuka yi nazari da Allah ana ganewa. Haka hadisin suka nuna mana, ba wai da ya shiga ba sai ya juyo sai ya fuskanci kuma ainihin wato misali kamar gabas kenan, Daidai ƙofa, a'a, yana shiga a haka sai ya tsaya tsakanin al'amudai guda biyu, ga wannan al'amudin, ga wannan al'amudin, a tsakiya kenan, sai ya sallah raka'a biyu. Ai ma'ana sallah, in ji al-Iraqi, salla fi jawfil Ka'aba, ya salla a cikin Ka'aba, ai fi baɗi ne ha ake nufi, a cikin ta, a cikin ta ake nufi. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce lam yusalli, ya ce shi bai salla ba, walakinahu kabbara, inji Ibn Abbas, kawai annabi kabarbari yayi fi nawahiha, a sassanta, summa kharaja, kawai ya fito, walam yusalli, bai salla ba. Wa fi riwayatin li Muslimin, a riwayar Imamu Muslim, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas, qala, ya ce akhbarani Usama bin Zaid, shi ma bai shiga ba kenan, ya ce Usama ne Ibn Zaid ya ban labari, inji Ibn Abbas, ya ce annan nabiyya, cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama, lamma dakhala albaita, lokacin da ya shiga ɗakin Allah mai alfarma, da'a, yayi addu'a, fi nawahihi, a sassansa guda hudun nan, ya tsaya wannan ɓangare ya addu'a, ya koma can ɓangaren ya addu'a, ya koma can ɓangaren ya addu'a, ya koma can ɓangaren ya addu'a. Kullaha wa lam yusalli fihi, bai salla a ciki ba. Kaji abin da Usama ya ce kenan. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce a jama'a ahlul hadisi, malaman hadisi sun hada alal akhdh bi riwayati Bilal, sun hada wannan hadisin da riwayar Bilal, ay riko da riwayar Bilal, li'annahu musbitun, domin riwayar Bilal ya tabbatar ne. Idan wani ya kore, wani ya tabbatar, to a ka'idan malamai ana ɗaukar wanda ya tabbatar ne, domin ya zo mana bi ziyadati ilmin, da ƙarin wani ilimi wanda wancan ba shi da shi. Shi ya ga sanda ya sallar, shi kuma duk da ya shiga ɗakin Allah mai alfarma din bai gani ba, dan ɗakin Allah ƙato ne ba, kuma ga shirin ƙofa akai, yanzu haka zaga da duhu ma, ina fata an gane, ba taga, ka gani. To shi kuma Bilal yana tare da annabi, yana liƙe da annabi. To annabi ya tsatsaya din, duk yayi wannan addu'ar a sassa din guda huɗu. To shi ma Usaman ya shagala da yin addu'a din, shi kuma Bilalu ya ga sanda annabi yayi sallar. Shi kenan haka zaka haɗa karatu, saboda yana liƙe da shi, yana kusa da shi. Shi ko wataƙila ya tsaya Usamatin a can gefe, shi ma yana ta rangada addu'a, yana ta addu'a. Kuna gane karatun? Malamai suka ce haka aka haɗa karatun malam. Fa wajaba tarjihuhu, yanzu wajibi ne a rinjayar da hadisin Bilal kenan. Wal muradu, abin da ake nufi, as-salatul mahhuda, sallah dai da muka saba yi, ba addu'a ba, zatur ruku'i was sujudi, an gane, mabociyar ruku'u da sujada. Wa li hadha qala Ibn Umar, sai yasa Ibn Umar ya ce wa nasitu an as'alahu kam salla. Ashe shi ma Ibn Umar abin da ya fahimta kenan, ya ce sai na manta ban tambayi Bilal ba wai raka'a nawa annabi yayi. Kar ka ɗau ma'anar sallan nan da addu'a, an gane, dan akwai wanda suke fasara da ga sai wa salla sai yayi addu'a. Yace a'a, ba tana zuwa ai da ma'anar addu'a din, an gane, domin hakikar as-salama, as-salatu ai addu'a a larabci, amma ya ce nan sallah ce me, sallah ce ma'ahuda, dan inda Ibnu Umar ma ya fahimta kenan, tunda har ya ce na manta in tambayi Bilal wai raka'a nawa yayi, kaga kenan ba addu'a bace. Wa amma na fayi Usama, amma kaga korewa Usama da ya ce shi bai ga sallah ba, fa sababuhu, me ya sababin sa? Annahum lamma dakhalu al-Ka'aba, lokacin da suka shiga Ka'aba, wa aghlaqul baba, sun rufe ƙofa yi, washtaghalu bid-du'a, sun shagala da addu'a. Dan haka fara'a Usamatu nabiyya ya da'u, shi Usama ya ga annabi yana addu'a, dan annabi yayi addu'ar. Sun mashtagala Usamatu, Usama ya shagala bid-du'a inda addu'a, domin dan ya ga annabi yana addu'a. Fi nahiyatin, a wani ɓangare, min nawahil baiti, na ɓangarorin ɗakin Allah. Wan nabiyyu, shi kuma annabi, fi nahiyatin ukhra, yana wani ɓangaren daban, an gane. Wa Bilalun qaribun minhu, Bilalu yana kusa da shi. Summa salla nabiyyu, sannan annabi ya salla, fara'ahu Bilalun, Bilal ya gani, liqurbihi, saboda kusancin annabi da shi. Walam yarahu Usama libu'dihi, kaji ba shine gaskiya, Usama bai gani ba saboda yana nesa da annabi. Wastigalihi, kuma ya shagala da addu'a da yake da ta yi. Ma hibbatu salati, tare da sallan nan daman takaitacce annabi ya yi ta, ba dadewa yana yi ba, dan ya daɗe yana yi watakila Usama ta har ya gama addu'a ya ga annabi yana sallah, nan da nan aka yi raka'a biyu shaf shaf. Wa iglaqil babi, ga kuma kulle ƙofa domin da duhu kenan ko. Wa hadha lahu nafayha amalan bi dhannihi, sai isa wajaza lahu, sai isa ya halatta ga me, ga Usama ta kore wannan sallar, an gane, saboda me? Saboda azatansa shi bai sallah ba, saboda sallar nan an yi ta shaf shaf, Ba wata doguwa akai ba. Wa amma Bilalu, amma Bilalu fa haqqaqaha, shi kuma ya tabbatar mana da annabi yayi sallah, fa akhbara biha, ya ba da labari. Ita haka kalamun Nawawi. Wannan shine ƙarshen maganganun Imamun Nawawi. An gane, malam ya ce wa huwa tawjihun hasanun. Inji babban malami Muhammadu Lutubi ya ce kai, wannan bayani ne mai kyau, wannan fuskantarwa ce mai kyau, abin nan da ya faɗa shine daidai, shi ya kamata a ɗauka. An gane, amma ba a kore ba a ce annabi bai sallah ba, tare da hadisin gangariya ne, ya inganta. An gane, Bilal ya ce ya gani, Usama ya ce bai gani ba, yaya za ka haɗa waɗannan hadisan? To gashi ɗakin Allah yana da girma. An gane, annabi yana shiga addu'a ya fara yi a nahiya nahiya, ya gama, Bilal yana kusa da shi, ya ga sanda yake sallan nan, shi kuma Usama yana can ya shagala yana ta addu'a, ga ɗaki da duhu tunda ba ta ga, an rufe ƙofa dan kada wani ya ɓaɓɓarko su shiga. Dan Allah ana ganewa. Kuma sannan sallan nan takaitacce annabi, dan wataƙila da ya daɗe za su gama duk addu'o'in da suke, wanda suka shiga su dawo su ga mai annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Wannan shine gaskiya. Malam ya ce hadisin nan na Bilal kun ji muttafaqun alaihi, a ƙarshen inganci kenan. An gane, gangariyan hadisi ne, Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu wajen rawaito shi. Akwai ayyuma guda 14 da suka fitar da wannan hadisin. Wafil babi, inji Imam Tirmidhi ya ce a wannan babi an Usama bin Zaidin, an karɓo irin wannan hadisi daga Usama dan Zaidin, shi ma da shi aka shiga ɗakin. Ya ce annabi ya shiga ɗakin Allah mai alfarma, da shi aka shiga. Wal Fadl bin Abbas, da Fadl dan Abbas, shi ma da shi aka shiga, shi ma ya rawaito mana. Wa Usman bin Dalhata, da Usman dan Dalha, da shi aka shiga, shine mai makullin ɗakin ma, shi ya buɗe aka shiga, da shi aka shiga shi ma. Wa Shaybata bin Usmana, da Shaybata dan Usmana. Waɗannan sahabbai guda huɗu duk sun rawaito mana annabi ya shiga me, ya shiga Ka'aba. Da Allah ana ganewa, wanda haka ya halatta, ya tabbata an shiga Ka'aba ba laifi ba ne. Sai dai mun ce menene, ba daga cikin komai na aikin haji, ko wajiban aikin haji ko sunnonin aikin haji, duk bai daga ciki. Kawai Allah ya baka dama shiga. Dan Allah ana ganewa, in ba dama kar ka da mukanka. To shine nan ya tajiro mana hadisan. An gane da kyau ko? Wa bil babi, in ji al-Hafiz al-Iraqi ya ce a wannan babi bi ma lam yadhkuruhu al-musannifu, akwai wanda suka rawaito shigar annabi Ka'aba wanda Imam Tirmidhi bai kawo su ba. Imam Tirmidhi ya kawo mutum huɗu. To akwai an Umar bin al-Khattabi, sai na Umar ma ya ce ya shiga Ka'aba. Wa Aishatu, da sayyida Aisha. To ɗin nan kuma ya kawo ruwayoyin su, sai dai ruwayar ainihin sayyidina Umaru malam ya ce bata inganta ba, amma hadisan babin ai sun karfafe ta, tunda dai ana magana shiga ne. Shi ma kuma cewa yi da halar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama al-Ka'aba wa salla raka'ataini, annabi ya shiga Ka'aba ya salla raka'a biyu. Haka na hadisin sayyida Aisha ma, ita kuma zai kawo shi nan gaba. Ina fata an gane, ta rawaito mana annabi ya shiga Ka'aba, ta ce ya annabin Allah, ka shiga Ka'aba, ni ma ina son shiga. Sai annabi ya kamo hannunta sai ya kawo ta hijiru Isma'ila, shine inda yanzu aka takaita mana. Ɗakin Allah ne mai alfarma, inda aka zagaye ɗin nan za ga wani ɗan tudu, ƙaton tudu haka haka, ɗan gini aka zagaye. Sai ya kawo ta ya shigar da ita nan, ya ce nan ma ɗakin Allah mai alfarma ne, idan damuwa ba sai an buɗe miki ƙofar cin kin shiga ba. To kaga cikin nufin Allah yanzu duk muna shiga nan, duk mun shiga. Ana shiga nan ka shiga kai sallah raka'a biyu. An gane ko? Shikenan ya ka fita. Sai wani ya zauna ma su ta sallar, su ta sallar. Ko bayan an gama sallar kuma a je a shiga a jingina a jikin ɗakin Allah mai alfarma. Akwai wanda muna gama sallar yana ya tafi ga dangadan zai jingina, nace ba a yi. Ya ce malam sai na yi. Ya ce to kenan ne gaba. Kana gama sallah raka'a biyu ne ya gaba da, amma yana gama ya tafi sai su yi awa ɗaya a jikin ɗakin Allah mai alfarma. Kaga ba a ce ba. Amma an kana shi sai ki hannuwa ma da wani kuma gani yake kamar zai samu lada. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisu Bilalin, hadisin nan na Bilalu hadisin hasanun sahihun, ai muttafaqun alaihi ko Buhari da Muslim sun rawaito shi. Wal amala alaihi, aiki akan wannan hadisi yake inda akasar ahlul ilmi, a wajen mafi yawan malamai mabota ilimi sun ce la yarawna bi salati fil ka'bati ba'san, ba sa ganin laifi, ba laifi ba ne yin sallah a cikin Ka'aba, ba laifi ba ne. Wa qala Malik bin Anas, Malik dan Anas ya ce la basa bi salatin nafilati fil Ka'aba, babu laifi an yi sallar, ayi sallar nafila a cikin Ka'aba. Wa kariha, amma ya ce makruhi ne an tusallal makatubati fil Ka'aba, ayi sallah ta farilla a cikin Ka'aba a wajen Imam Malik, amma ta nafila ba matsala. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce la basa, babu laifi an tusallal makatubatu, ay sallar farilla a cikin Ka'aba, wa tatawwu, ay sallar tatawwu'i ta nafila fil Ka'batin, a cikin Ka'aba, Li'anna hukuman nafilati, domin hukuncin nafila, wal makatubati, da makatuba ta wajibi kenan, fi dahara, wajen dahara, wani qiblatin, da alqibla, sawa'un, ai duk ɗaya ne. Maganarsa ta fi hujja. Imamu Shafi'i, Muhammadu Latifi ma ya tafi akan ta. In dai aka ce za a yi nafila, za a iya farilla. An gane, domin duk ɗaya ne. A kallon alƙibla akwai inda ake cewa banda nafila? A wajen ɗahara akwai nafila da ake cewa kana yi mata alwala? Ai duk ɗaya ne. Duk abin da aka yi nafila za a yi mai, za a yi wa farilla. Saboda haka in har a cikin Ka'aba ya halatta a yi nafila, ya halatta a yi farilla ma, ba matsala. Malam ya ce wa bihi qala al-hanafiyya, hanafawa ma akan wannan fahimta ta Imam Shafi'i suke kai, wa huwa qaulul jumhur, inji Muhammadu Latubi, ya ce shine faɗin mafi yawan malamai ma, kuma wa huwa al-haqqu. An gane, inji Imam Latubi ya ce ita ce magana ta gaskiya. An gane, kyala wancan batun, wannan sun furin jaye. Shine nan ya ce barin kawo sabanin, ya ta kawo sabanin shi ma da ƙarshe, ina fata an gane, ya ce wala hasilu, ya ɗauko maganganu na malamai nan da sabanin, kowa da hujjarsa. Sannan ya kawo maganganu na Imamu Ibn Abdulbarri a wannan bahasi, ya kawo bayanin da ya cikakke. Kaga dai shi ma ba malike ne, amma baya kan fahimta Imamu Malik. Shi ma ya ce za ka yin sallar farilla da sallar nafila a cikin Ka'aba. Shine bayan malam ya gama sai ya ce wannan batu na al-Imamu Ibn Abdulbarri, ya ce baya buƙatar taliki malam, dan ya tattake masalar. Ya ce kuma annama sahahu, abin da Ibn Abdulbarri ya inganta, min sihhati salati, na ingancin sallah, fil ka'abati, a cikin Ka'aba, mutlaqan, gaba ɗaya kowace, faridatan aw nafilatan, ta farilla ko ta nafila, kama huwa ra'ayul jamhuri, kama yadda shine ra'ayin jamhur, huwa sawabu, inji Muhammadu al-Itibi. Yace wannan ita ce magana ta daidai, allazi la mahida anhu, wacce ba a kauce mata, liquwwati hujjatihi, saboda ƙarfin hujjarsa, wastinarati mahajjatihi, saboda hasken hanyar. Dan Allah kuna ganewa? Eh, saboda kaga a nan Ibn Abdul Barri ba wanda ya yada malikiya irin su, da shi da alƙali Iyad mai Ashafa. Amma kaji a nan shi ma bai bi ra'ayin babban malamin nasa ba. An gane, ya ce ai sallah ya halatta ai sallar farilla da nafila a cikin Ka'aba. Yayi bayani dogo. Shine Muhammad al-Itubi ya ce wannan bayani nasa mai kyau ne malam. Yace kuma shine ra'ayin jumhurin malamai, kuma shine na gaskiya, ni ma ina kansa. Allah ya datar da mu. Babu ma ja fi ƙasar Ka'aba. Mun gama ma da wannan babi. Babun da ya zo akan ainihin karya Ka'aba, ruguruguza Ka'aba, ay hadamu ha, ruguruguza ɗakin Allah mai alfarma, amma bale ajali islahi. Dan shi Imamu Turmuzi dan haka ya kawo, ba a kawai dan zalunci ba, wanda azzalimi za su zo su yi nan gaba ƙarshen duniya za a zo a baje Ka'aba, sai dai shatatta. Wanda suka tafi wannan lokacin za su je su ringa aikin haji, amma shatatta ɗin nan dai an ruguje ta, ba akwai foundation din ba, foundation din za su ringa zagayawa. Jama'a za a yi, sai sa ku yi gaggawa ku je ku yi sallah, ku yi aikin haji kafin a rugurguza ta. Amma wannan rugurguza wanda Imamu Tirmidhi yake nufi li ajali li islahi, dan gyaranta ta samu rugurguzo, ko ana so a yi me, a yi mata renovation, ko ana son a yi wani decoration, a gyara ta, ba dan ɓanna ba, ba dan fitina ba, ya halatta a yi mata, a ruguza ta a sake gini, ya halatta. Shine abin da zai gaya ma. Domin a nan fagaraduhu bi hadha, me manufar Imamu Turmuzi da ya kulla wannan babin? Bayani jawazu hadamil Ka'aba. Ina so ya mana bayanin ya halatta a ruguza Ka'aba ne li ajali li islahi, dan gyaranta. Amma fa idza hatija ila zalika, idan an buƙaci zuwa haka ya halatta, in ba buƙata ba a bai halatta ba. Amma idan da buƙatuwar hakan ya halatta rugurguza ta a sake ta kamar yadda za mu ji. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود عن شعبة عن أبي إسحاق السبيعي kenan fa tabi'i ne, an al-Aswad bin Yazid, shi ma tabi'i ne, annabana Zubairi, Aswad bin Yazid ne ba mu labari, ya ce Abdullahi dan Zubair qala lahu, shine ya ce da shi, haddithni bima kanat tufdi ilayka ummul mu'minina. Kai kuwa tunda tabi'i ne, ya ce da Allah ba ni labarin irin sirrin nan da kuke yi da kai da Sayyida Aisha, irin karatu da kake zuwa ka kwasa a wajen Sayyida Aisha, domin duk suna zuwa, duk ɗalibanta ne, suna zuwa su kwashi karatu a wajenta. Gashi nan, yani wace ce ummul mu'minina nan? Ai duk matan Annabi ummul mu'minina ne.
Wa yake nufi a nan? Aisha ta sai da Aisha yake nufi. Qala malam, sai Aswad bin Yazid ya gaya wa Abdullahi dan Zubairu, ya ce haddathatni, ta ban labari, ta ce anna Rasulullah, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama, qala laha, ya faɗa gare ta, laula anna qaumaki, kin ga sayyida Aisha, ba dan mutanen ki ba, mutanen Quraysh kenan, hadithu ahadin bil jahiliya, suna dabda jahiliya, ba su daɗe da barin jahiliya ba, la hadamtul ka'bata, da na rubuta Ka'aba. Duk sun musulunta. To amma da suka musulunta, kwana kwanan nan suka musulunta, ba su daɗe da barin jahiliya ba. Da an daɗe a sunna ne, ko yanzu mutum ya fahimci sunna, in ya shigo sunna, to ka dan bishi a hangula, don ka bar ko wani abin sai ya bar sunna. Abu kaza ka ce ma bid'a ne, abu kaza ka ce ma bid'a ne, abu kaza bid'a ne, na nan da lalla guduwa zai. A hankula ake bi, an gane? Yayin da ya fahimci sunnar sosai, ana barkowa a hankula a hankula, sai ga duk inda aka ga ma babban sai ya daɗe akai, ba zai gudu ba. Da Allah ba haka ba ne? A hankula mu duk muka fahimci sunnan nan. Amma ya fara fahimtar sunna, da ya zo rana guda zaka zazzage mai ita, Allah guduwa zai. Annabi ya nuna mana kuma kuskure ne. Da Allah ana ganewa kuskure ne, a ringa bi a hankula. Yanzu idan na ce zan baje ta in sake ta, ba ma ke yesu ban musuluncin ba. Su ce ɗakin nan fa shine abin girmama wanda muke girmama shi tun a jahiliya. Kai, tun a jahiliya suna ganin girman ɗakin Allah, kuma sun san ɗakin Allah ne. To kuma yanzu ya za a rushe shi? Ya ce ba don haka ba, lahadumtul ka'abata, da na ruguza Ka'aba, waja'altu laha babaini, da na sanya mata ƙofa biyu. Ƙofa biyu ce da ta tun zamanin Annabi Ibrahim haka aka yi ta. Su ma a jahiliya ne da ta ainihin ruwa ya rugurguza ta ya kada ita, sai aka ce a zo a canja gini. To a canja ginin kuɗi ya ƙare, aka ce kuma sai na halali, ba za a sa na haramun ba. Shine aka bar wannan hijirar Isma'ila din, ana ganewa? Kuma ɗaya ƙofar ita ma aka toshe ta, sai aka bar ɗaya a gabas kawai. Annabi ya ce ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, sannan zan mai da shi irin ala asasi Ibrahim, ba zan ƙara shi ba. Foundation na Annabi Ibrahim sai za a baje, za a gano daga inda ya yi mata foundation. Ba ana sa wasu birnuka a can ƙasa ba? To daga can zan ɗauko, amma ba zan ƙara wasu foundation ba. Sannan wayan mata ƙofa. Sai yasa kawai kana zuwa kana ƙofa, kana buɗe ƙofar za ka shiga. Amma yanzu ɗagatan da aka yi, sai ka sa matattakala ake shiga ɗakin Allah mai alfarma. Domin ni ɗin nan ka gani, idan na je malam, hannuna iya ƙofar ta yake tsayawa, iya dokin ƙofar fa. Kago da tsayi malam, sai an sa matattakala. Amma idan wanda ma bai kai ni tsayi ba ne, baya iya tabawa. Amma ni yanzu na je zan iya tabawa. Ko na iya tabawa ma kuwa? Daidai fa inda ƙofar take, ɗagawa suka yi sosai kamar haka ba, sannan sai aka yi ƙofar. Wanda yanzu za ka hau, ta ina za ka hau? Ba kowa ne zai iya hawa ba. Su ma matattakala ake zuwa mai uku zuwa huɗu, sai a dasa a wajen. Da ita shugabanni ba ka ganin suna kamawa, suna tattake, suna tattake, sannan su hau. Ya ce to duk wannan kuskure ne, zan baje ta mai ta can can ƙasa, kana buɗe ƙofa ka shiga. Wannan abin duk kuskure ne, haka na so in yi. Waje ala falan ma malaka Ibnu Zubair. A yanzu Abdullahi dan Zubair ba ya ji karatun nan ba daga Sayyida Aisha, magana ce gangariya kuma. To lokacin da Allah ya bashi shugabanci shine falan ma malaka Ibnu Zubair, lokacin da Ibnu Zubair ya samu shugabanci, hadamaha, ko ya ruguza ta. Sanda zai rubuta ta malam, sai da aka rasa wanda zai hau ma ya ruguzo, saboda tsoro ake karkana ruguzowa a ɗayar labari ko ana shayi, duk da ya halatta. Wallahi malam za mu ji, sai da wani bawan Allah ya mai ya kukan kura ya hau kawai ya doko ta, ya ji shiru, ba doko shi ba. A gane, ya ƙara doko wani bulo, ya ji shiru, ba doko shi ba, sai aka hau. Saboda ana shayi, kada kana zuwa Allah baya so ya yi kuma da ɗaya lababili ko ya aiko da wani bala'i, an gane ko? Akan ta surutu. Yanzu kai Zubairu Abdullahi rushewa za ka yi? Ce sai na rushe wallahi, sai na yadda annabi yi ce ai shi ma suka, amma ana rushewa aka ji shiru. Wannan ya malam shi kenan, sai da aka baje ta ta kai ƙasa. Daman ainihin wani waje ne ya dan farfashe, an gane, gobara ta yi, sai aka ce to a renovation ɗinta a sake ta gaba ɗaya, ya sake ta kuwa. An al-Aswad bin Yazid, an karɓo daga Aswad dan Yazid, annaban Zubair, kaga dan Zubairu, Abdullahi dan Zubairu kenan, bin al-Awwami al-Qurashi al-Asadi Abu Bakrin, an gane sunansa, an gane Abubakar shi ma kaji Abdullahi din da kaji ana ce mar malam, an gane sunansa Abu Bakrin. Wa Abu Khubaybin, an ma alkunya da Abu Khubaybin. Wa kana awwal mauludin fil islam bil Madina, shine farkon An gane ɗa da aka fara haifa a musulunci a Madina, muhajirai suka fara haifa, wanda daga zuwan muhajirai Madina, malam, sai Yahudawa suka ce ba za su ƙara haihuwa ba. Ka san matsafa ne, duk duniya ba wanda ya Yahudi tsafi, har yanzu kambun tsafi yana wajen su, saboda kafirai ne gangariya. Shi tsafi kuma haramun ne, sai sa musulmi bai iya tsafi ba, bai san yadda ake tsafi ba. Amma in kana son ka ga gangariyan tsafi, ka je wajen Yahudawa, saboda rashin imani da Allah. Sai suka ce duk mun muku sihiri, ba wanda zai ƙara haihuwa. To dama ita baiwa Allah nan aya Sama'u da ciki mata tau, da cikin da ta to yana wata 9 fa ta yi hijira. Mala, inda za su burge ka kenan mala. Ciki yana wata 9 ta yi, tana zuwa ba da ta haihu. Kaga tsafin su ƙarya ne kenan. Allah ya karya shi, ma sun yi, Allah bai yadda ba. Madina ciccika da showa da murna, an gane cewa Allah ya kunyata Yahudawa, gashi yanzu an haifa Abdullahi dan Zubair. Waliyal khilafata 9 sinina, ya karɓi halifanci na duk duniya fa, duk duniyar musulmai, shekara ta 9 bayan hijira. A lokacin kuma shi ya fi cancanta da ya zama halifar. An gane da kyau ko? Lokacin da Yazid ya rasu kenan. Yazid ya rasu. Wallahi ban ji ba.
Ta 9 bayan hijira kace.
Eh, tisa ba, 9 sinina, shekara 9. Waliyar khilafata 9 sinina, yayi shekara 9 kai yana halifanci. Ina fata an gane, shekara 9 yana halifanci, ila an kutula, har aka kashe shi. Ana ganewa? Ma'ana lokacin nan da aka ce yau sai da na Ali ya rasu, kafin a naɗa Yazidu babu halifa. Sai mutane suka barko suka ce ya zo ya karɓa halifanci, sai ya karɓa, ya cancanta, ya cancanta, saboda lokacin ba halifa kafin fa naɗa Yazidu ne. To tunda an naɗa Abdullahi ɗan Zubairu, bai kamata su naɗa Yazidu ba. Shine ka'ida. Domin ka'ida ma al'umma ce aka yi wanda za su fara bi wanda aka fara naɗawa. Don haka halifancinsa na gaske ne, amma su da suka kafa nasa sai suka ce nasa ba na gaske ba ne, nasu ne na gaske. Don haka suka yi targima da shi. An gane, aka yi targima kamar rigima nan da ake ta siyasa malam. Aka yi targima wanda ƙarshe ne suka kashe shi. Fi Zulhijjati, a watan Zulhijja, sanata 73, shekara ta 73 bayan hijira. A lokacin ya halifanci, yana jagorancin Maka, Madina da wasu ɓangare na Iraki da wasu ɓangare na ainihin wato Afghanistan, duk sun mara baya. Saboda haka halifancin nasa ya yi faɗi. Inda ba ya mabiyayya, abin da ya shafi Sham, shine inda Banu Umayya suke. Dan Allah ana ganewa? To da wani ɓangare nasu can, to shine inda aka yi halifofi guda biyu a duniya wannan lokacin. Aka yi ta kwamawa na rigima, ƙarshe dai suka samu nasara. Ina fata an gane, Hajjaji shine ya kashe ainihin Abdullahi dan Zubair, wanda ya makisa na wulakanci ma. An gane, bayan ya tsire shi ya ce ba za a sauke shi ba, a binne shi ba, kuma wanda ya isa, har sai da jikinsa ya fara tabuwa. Abdullahi dan Umar shine sababin da yasa aka cire shi, dan shi ya zo ya tsaya a gawar, kan gawar, shine Hajjaji ya ji tsoro. Ba wanda ya sai ya tsaya fa a gawar, wallahi kashe ka zai. Mugun sarki aka yi fa. Hajjaji mugu ne, zalimi ne, ka ga kowa. Ya tsaya a gawar ya ce, Abdullahi dan Zubairu, daman na hana ka. Dan shi mai tawalu'u ne, ƙarshe yana da wara'u. Abdullahi dan Zubairu, Abdullahi dan Umar ya ce sai da na ce ka ƙyale musu mulkin nan, kar ka yadda ka karɓa, amma ka ƙiji, dan ba za su ƙyale ka ba. An gane? Ya ce amma abin da suke zagin ka da shi, suke cewa wai kai fajiri ne, haka ba suke ce mar. Ka ji ba malamai tawili na siyasa, wai fajiri suke cewa Abdullahi dan Zubairu. Wallahi haka jaji yake ce mara. Hadisi yana nan cikin Sahihu Muslim. Ya ce wai da suke ce ma fajiri ne, to in har kai fajiri ne, mu ma duk fajirai ne. To shine ji tsoro. Ya ce in har kai za a ce fajiri ne, ya ce mu ma duk fajirai ne. Ya ce iya shaidar da zan ma, na san kai mutumin kirki ne, bawan Allah ne, mai yawan azumi ne kai, mai yawan ibada ne, mutumin kirki ne malam Abdullahi dan Zubairu. A san da aka kuma a naɗa shi halifancin ba fin ƙarfi ya kwata ba, ya cancanta ne, saboda babu halifar a lokacin, sai a zauna ba halifa. To da ya karɓa da haisu bishi, amma saboda tsabagen sarrai da son shugabanci, ka tuna fa, to ne yanzu ne ba su shugabanci ba, ne yanzu ne ba su faɗa ba. Da Allah karɓi da su, wallahi kashe ka za su yi akan mulkin nan. Allah karɓi da su, wallahi ku watsar da su, ba ruwanku da shiga mulkin nan Allah.
To shine aka je a gawa, an gane, wato Hajjaji ga abin da Abdullahi ya shige kawai ya faɗi wannan maganganun. Shine aka ga mara ana ga mar shine sababin da ya ce ku je ku cire shi, ku je ku kai mata shi. Aka kawo Asma'u mijin ɗanta, wanke shi aka yi, amma haka aka ringa ɗan zuzzuba min ruwa aka wanke shi. Aka yi ce a cire shi a je a wurgar da shi. Wannan kisar haka yake tabbas, wallahi haka ya tabbata, haka Hajjaji ya mai. Ina aka je aka ɗan yayyafa ruwa, wanda ya wanke shi shi yake ba da labarin nan, aka je aka binne shi. To shi yasa za mu ji dan a nan za mu iya tsayawa sai sati mai zuwa idan Allah ya kaddara. Da suka dawo bayan yayi ginin ma ba ya gyara ta ba yanzu, to da suka kashe shi ma ya rasa ƙarar rubuce ta. To da siyasa suka mai da ita irin yadda take da shine take har yanzu. Dan zaka ce to me yasa yanzu ba ƙofofi biyu? Kaga ya tabbatar da annabi burinsa, ko ba haka ba ne? To amma za mu ji nan gaba lokacin Marwana cewa ya rubuje ta kawai, aka ce mar abin da fa yi daidai ne, shi ma ya je ce yi daidai din ne, amma dai a rubuje ta a mure ta yana rage. To shine bari mu ƙara sharhin sai mu tsaya a nan din. Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dora, dan akwai babi na akwai hadisi a gaba nake ji. Yace an Ummul mu'minin haddathatni haddithni, qala lahu, ya faɗa lil Aswadi, haddithni, zantar da ni, bima kanat tufdi ilayka, da irin sirrin da take ma na karatu da take baka. Ummul mu'minina ay wa azwajuhu ummahatuhum, yani Aisha, yani sayyida Aisha. Al-Aswad fa qala al-Aswad, sai Aswad ya ce haddathatni, ta ban labari, anna Rasulullah, haqiqa annabi, qala laha, ya ce da ita, laula anna qaumaki hadithu ahdin, ba dan mutanenki suna dabda ainihin wato jahiliya ba, ai hadisu ahadin a wata ruwayar, a wannan ruwayar kuma hadisu ahadin, an gane da kyau ko? Ai mai la'adamtul ka'abata bil jahiliya, da jahiliya, a wata ruwayar bi kufrin, a wata ruwayar bi shirkin, suna dab da barin kafirci, suna dab da barin ainihin shirka. La'adamtul ka'abata, da na rushe ka'aba, waja'altu laha babaini, da na sa mata ƙofofi guda biyu, baban sharqiyyan wa baban garbiyan, kaji ba, ƙofa a gabas har yanzu tana nan, da kuma ƙofa a yamma. Qala al-Aswad, Aswad ya ce falamma malaka Ibnu Zubair, lokacin da Ibnu Zubair ya samu ai ya zama malika umur al-khilafa, ya mallaki al'amarin halifanci, wa sarat lahu Makkata, Makka tana ƙarƙashin tasarrufinsa, shikenan malam, qadama sai ya rubuta ta, wanda la wala ala laha babaini, ya sa mata ƙofa guda biyu, ɗaya ana ta shiga, ɗaya ta fita. Qala al-Jami'u afallahu anhu, Jami'u afallahu anhu ya ce qissatu hadamil Ka'aba, qissar ruguje Ka'aba, wa bina'iha, da gina ta, iktasara al musannifu, babban malamin nan namu yanzu Imam Tirmidhi takaita ma ita yi, amma Imam Muslim ya koro mana ita, ya kawo ta, dogon hadisi ne, wasu ya ti qariban nasuhu, nan gaba za mu kama nasin sa sai idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce shi nan da takaita ta yi, amma Imam Muslim ya kawo ta doguwa. A nan ne inda ya faɗa duk labarin yadda aka kashe sayyidina ainihin wato shi Abdullahi ɗin Zubairu ɗin, duk ya kakkawo mana. Imam Nawawi ya ce qala ulama, malamai sun ce buniyal baitu, ɗakin nan na Allah mai alfarma an gina shi sau biyar. Na farko dai mala'iku ne suka fara gina shi, shi su ne su suka zo suka fara gina shi. Annabi Adam ya zo ya bauta a ciki. Sun mai Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ƙara jaddada gininsa. Sun ma Qurayshin, sannan Qurayshawa sun gina shi fil jahiliya. Annabi ya halarci wannan ginin da shi aka yi, shi ma ya ɗau bulo ya kai, wanda daga ƙarshe ma aka cewa zai sa Hajar Aswad ko aka yanke shawara ba annabi. A lokacin annabi yana ɗan shekara 35, wakila waɗansu suka ce yana ɗan shekara 25. A shi ne ma inda za a ce izarinsa ya faɗi, ko ba ya ɗauko bulan ba, izarinsa ya kwance a take nan annabi ya faɗi. Sun ma banahu Zubairu, da hadisin ya tabbata. Sannan sai Zubairu ya gina shi, shine na huɗu kenan ko yanzu Abdullahi dan Zubairu, an gane, ya gina shi. Sun mala Hajjaji bin Yusufa, sai Hajjaji bin Yusufa lokacin da suka zo za su yaƙar, sai da suka rubuta ɗakin Allah mai alfarma din ba, dan majaujawa aka rinka zabgawa Abdullahi dan Zubairu ɗin. Tunda ina ya tafi yanzu mutumin da ya shigo Ka'aba, Allah ya ce wanda ya shiga Maka kar ku kashe shi. Mutumin da ya shiga cikin Ka'aba lokacin da suka fammar, an gane, suka cimmar, duk dakarun sojojinsa sun gudu saboda siyasa, an ba su kuɗi duk sun gudu. Sai ya tafi Ka'aba ya ga za su yaƙar, yana Ka'abar aka rinka wurgo duwatsu manya-manya.
Yana jikin Ka'aba ya ji an doki garin Ka'aba. Haka ya fito, dole suka kama shi suka kashe shi, sannan suka tsire shi. Yana cikin Ka'aba aka kashe shi. Dan Allah, wanda ya Ka'aba ya kamata a ƙyale shi ba? To shikenan, ina fata an gane. To da aka gama wannan rurrufe da ta yi ne kuma ya ƙara suka ƙara baje ta, shine suka dawo da ita irin da take saboda wancan ƙiyayyar dai ta siyasa. Shine wastamarra ila la'ana ala bina'il hajjaji, har yanzu yana nan akan ginin Hajjaju. An gane ko? Qala al ulama wala yughayyiru an hadha al bina'i. Wannan za mu zo sai ce wai ba a canja wannan ginin. A ya halatta a canja shi mana. Wa qad zakaru, sun ambata mana, anna Harun ar-Rashid, kun ga Harun ar-Rashid, sa'ala Malik bin Anas, ya tambayi Maliku dan Anas an hadami, ya ce kai zan rushe ta. Maliku dai mai malikiya, ai da ma a zamani dai suka yi da Harun ar-Rashid. Yace kai zan rushe ta, wa rabbiha, zan mai da ita ila bina'i Ibn Zubayr lila hadith al-mazkura, saboda hadisan nan da aka kawo a wannan babi. Faqala Maliku, sai Maliku ya ce ina hada ka da girman Allah ya amiral mu'minina, ƙyale ta, kada ka rushe, ƙyale ta. Saboda me? Shi akwai dalilin sa. In ka rushe ta sai abin ya zama lu'uba, sai ya zama wasa. Kowane shugaban ya zo sai ce ni ma ina son zan kare mata da kwarejo. Amma a rinka jin nauyin rushe ta da canja ta ma shi yafi. Ashe ba dan haka malam da sai an maida ita. Imam Malik ne ya hana, ya ce domin me? La ya sha'u ahadun illa naqadahu wa banahu. Duk wani shugaba idan ya zo, shi ma in giyan mulki ta ɗauka sai ya ce kai, a cire min malam, ya ƙara ɗauko waɗansu duwatsu a duniya masu kyau a ƙara gyara min ita. Ka gani haka za a yi ta yi malam. Fata za abu haibatahu, malam sai ka ga kurjinin ta tafi min su durin na zaura. Kana ganin duk shekara sai an sake mata gini, ko duk shekara 2 sai kurjinin ta ya fita. Amma aka batta akan haka, ana jin tsoron taɓa ta. An gane ko? Sai ta fi kwarjini. Ka ji dalilin da aka batta har yanzu, sai dai decoration kawai. An gane? Amma ba ƙara rushe ta ba tun daga wannan lokacin har yanzu. Sai yasa ka ga wannan Hijir Isma'ila din ba a shigar da shi ba, dan da wataƙila ya dawo ne ta din shi ma zai shigar da shi. Dan kwabarin ɗin nan da ya zagayo shigar da shi zai ƙara faɗaɗa ginin. Wannan hadisi na Sayyida Aisha muttafaqun alayhi, hadisi ne wanda Imam Bukhari da Imam Muslim sun haɗu a rawaito shi. Akwai ayyuma guda 20 da suka fitar da wannan hadisi. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadisun hasanun sahihun, hadisi ne malam hasanun sahihun. Wasu malamai suka ce ana iya fa'idantuwa daga wannan hadisi tarkul masalaha, jama'a rinka barin wata masalaha, li amnul wuqu'i fil mafsada. Idan ana tsoron za a afka cikin wata banna, malam sai ya haƙura. Wannan har yanzu ya kamata a rinka lura da wannan. In kuka lura da cewa idan aka yi wani abu malam banna za ta faru, duk ingancinsa duk halaccinsa sai ya iya haƙura da wannan abu. Wa minhu, daga ciki tarku inkaril munkari. An gane, daga cikin bikin hadisin nan ana barin ainihin inkarin wanda ya aikata wani aiki mummuna, saboda me? Khashiyatul wuqu'i, dan tsoron kada a fada fi ankara minhu, cikin wani munkarin da ya linka na wannan mutumin. Idan an rushe Ka'aba wataƙila sai a ƙara shiga wani bala'in sama da wannan. An gane, domin me? Yanzu ana rushe Ka'aba da annabi ya rushe ta, ba mamaki bayan Allah can Quraishi da suka musulunta su koma kafirci. Ka kuma gunda bari ba, domin musulunta sai ta fa rushe ta din, a dawo da ita din. Abin da annabi ya nuna mana kenan. Wa anna li imama, lalle fikin hadisin nan yana nuna mana ana buƙatar shugaba ya susu ra'iyatahu, ya ringa shugabantar talakawansa, bima fihi islahuhum, da abin da a ciki akwai maslahar talakawa. Ba ka ringa shugabanci maslahar ka ba. Mafi yawa abin da sun ya dame su kenan. Wurin gaje kuna nazari, shugabanninmu ne yanzu suna shugabantar mu ne don maslahar kansu, ba don maslahar kanku ba ku talakawa. Ai ta kashe mu malam, ba abin da ya dame su. Mu shiga bala'i, mu shiga masifa, ba abin da ya dame su. Maslahar kansu ce kawai. Ya ku talakawan Najeriya, ku yi nazari. Na rantse da Allah, mafi yawan 'yan siyasar zamanin nan namu maslahar kansu ne ya dame su. Sun shiga siyasa ne, sun shiga su karɓi shugabanci ne don su tara kuɗi kawai. An gane, wata hanya ce ta jari, wata hanya ce ta ƙara jari kawai, amma ba ruwansu da ku. In kun gane haka da kun kwantar da hankalinku, da kun samu nutsuwa. Allah, ku tsaye ku yi nazari in kuna nazari. Gashi ma duk yanzu abin yana faruwa. Kai walau kana mafadulan ma lam yakun muharraman, ko da abin da za a aikata ɗin nan kuwa wancan abin ya fi falala, ko da ya fi falala, mutukar abin nan ba haramun ba ne sai a haƙura. An gane, rusa Ka'aba ɗin nan a dawo da ita yadda take ba lalle ba ne, dan ba wajibi ba ne. Dan da wajibi ba ne sai a ce An gane ko? Eh, to abin nan da ya kamata shugabanni su rinka kula, in dai maslaha ce da talakawa za su ji daɗi kuma ba haramun ba ne, to a rinka barin abin, a ringa musu abin da shine maslaha. Ina fata an gane. Amma ba maslaha, haka shugabanci yake na musulunci, haka kuma shugaba ya kamata ya zama. Allah ya datar da mu. Ina ganin za mu iya tsayawa nan, idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu dan ainihin dora, mu dan yi bayanan nukan da ya dan kamata mu dan dora din. Bari in ɗauko wannan alamar a dora ta anan. Wa alaikum salam.
Allah, game da cikin Ka'aba. An ce idan mutum aka shiga cikin Ka'aba kamar ya gama albarka duniya da lahira.
Ya gama me?
Albarka duniya da lahira.
Ito idan wannan babu nasi, kawo kuwa tunda babu nasi ba za a faɗa ba. Ita dai Ka'aba ɗaki ne mai albarka, shiga cikin ta ayi wannan ibadar na sallah raka'a biyu, ka gane ko, abu ne da ake buƙata in ka samu dama ka yi dan annabi yayi. Ka gane, kaga tunda ɗaki ne ai da yake da albarka ta aiki. Yanzu shi ɗakin Allah ai albarka ta aiki yake da shi, tunda duk inda aka ce ka taba ka taba, an ce ka je kai sujada wajen ka yi, an ce ka runguma inda aka ce ka runguma ka yi. Amma ka ce duk wanda ya shiga ɗakin Allah mai alfarma albarka ya gama, ina fata an gane, yake nan duk wanda bai shiga bai wannan albarkar ba. Kawo kuma ba mu ji sai na Abubakar ya shiga ba, ba mu ji sai na Umar ya shiga, wani hayo ban taɓa ji ba. Ko san da aka shiga ɗin nan ba na jin da su. Umar ne nake ji, sai na Umaru ina jin da shi. Haka yan tsirari suka shiga, aka kama ƙofa a kulle, shikenan. Ba su kuma taɓa damuwa ba lalle in sun zo sun shiga. Har aka ce ba shi daga cikin wani ɓangare na aikin haji, da yana ciki da sai an ringa buɗe mana, na ga muku ana layi don mu samu wannan albarkar ta duniya da ta lahira. Kada ka kiyaye gaskiya, abin da aka faɗa a faɗa. Har canfawa suna yi, wai in dai ka shiga wannan shekarar zaka mutu, ko ba haka ba ne? Kaga hana ka shiga kenan. A ringa tunanin ka shiga daga wannan shekarar kuma zaka mutu. Zaka duk waɗannan abubuwa, dama ta same ka, an buɗe ga shugabanni, ko ka tafi rake shugabanni aka buɗe zaka shiga, kutsa kai ka shiga. Ai sallan na raka biyu da kai, kamar da nan bayan Allah suka kutsa lokacin da sai na Rasulullahi ya shiga, shikenan. A'a, dama bata zama kar ka damu kanka, ba lalle sai ka shiga ba. Dubun nan sabbai ba su shiga ba, kuma ba su damu kansa lalle sai sun shiga ba. Ka gane, kuma abin da ya dame su. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.